Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na Kallabi tare da ni har kullum mai gabatarwa Maryama Idris. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, a cikin wannan shirin namu na Kallabi mukan kawo mata, watan jaruman mata da suke da sana'o'i ko kuma masu aikin yi, wacce dai tana da sana'ar kanta, domin mu yi hirarraki da su akan sana'o'insu da masu kansu. To masu kallon mu, yau muna tare da ɗaya daga cikin waɗannan jaruman matan, kuma ba kowa bace illa Farida Sada. Barkan ki da zuwa wannan shirin namu. Hajiya Farida zan ce ko Malama Farida?
Ah, Farida Sadan dai. Farida Sada, ba hajiya ba malam.
Farida Sada za a ce kenan. Ba hajiya ba malama.
Babu.
Masu kallon mu, wayo za su miki za ta muku zance, saboda wannan malama ko Hajiya Farida ya fi daɗi gaskiya. Wannan Hajiya Faridan ba kowa bace illa tana ɗaya daga cikin ƙwararrun designers da muke da su a babban birnin tarayya, watan Abuja, wanda ta ƙware a harkan ɗinke-ɗinken kaya ma mutane. To Hajiya Farida, bari in fara miki da tambayoyin namu. Amma kafin dai, na san masu kallo da ni kaina muna so mu san wace ce ke. Ko za ki iya faɗa mana ɗan takaitaccen tarihin rayuwanki?
Okay. Sunana Farida Sada. An haife ni a Katsina, ni 'yar Katsina ce.
Na ji ai daga Hausar kuma masu kallon mu, na ji a Hausanta, kuma daga jin Hausanta na ce wani 'yar Katsina ce a zuciyata, kuma duk kyan nan da kuke gani, gaskiya a zahiri ta fi kyau, ni zan gaya muku wannan. To muna jin ki, malama
Sa. Na girma a Kaduna, ni 'yar Katsina ce gaba da baya. Na girma a Kaduna, na yi makaranta a Kaduna, na je primary school ina a Turaki International School na yi. Na zo Uncle Bado na yi secondary school, na yi degree ina a BUK, Bayero University Kano. Na karanta law. Na dawo na je law school a nan Kano, Bagauda, na yi one year law school. Daga nan wurin na yi bautan ƙasa, na zo na yi masters a ABU. So yanzu dai na ɗan taɓa aiki, yanzu ma ina aiki presently, amma dai sana'an dai ta fi ƙarfi.
To, kin san na ɗan yi mamaki da kika ce kin karanta law, saboda burin kowane lawyer, ko in ce barrister, ya gama aiki ya fara litigation, kaman aikin lawyer, ya sa private firm ɗin shi yana yi. To sai kuma ke kika faɗa harkan designing, watan ɗinki.
Ɗinki.
To ko ya aka yi haka?
Gaskiya for me, da na so in yi practice. Da buri na ma da ina karama, babban buri na in zama first female Chief Justice of Nigeria. To, sai Aloma Mukhtar ta zo ta riga ni. To daga nan wurin, amma kuma gaskiya tun ina karama ina da passion, zan ce, for irin su ɗinke-ɗinke.
Ai, bata ɓaci ba.
Lokacin ma tunda baka in an kawo irin su yaduddukan mai ɗinki, kamar in mun kai ɗinki, zan je wurin tela in tattara su yadduka, in zo da zare da allura ina yayyankawa ina yi.
Tun kamar kina shekara nawa kenan?
Tun primary school.
An daɗe.
An daɗe. So muka zo secondary school, lokacin home economics aka koya mana, lokacin I can remember like su pillowcase ana koya da ɗan yawwa, apron da waye ne da ɗan hannu ana yi lokacin nan da na yi.
Apron,
I was so happy because pillowcase ɗin da muka yi a makaranta da apron ɗin da muka yi duka biyu. I remember like pillowcase ɗin, in fact na use ɗin shi for years. Shi ne pillowcase ɗina. Kullum aka wanke shi nake dawowa in ƙara sakawa a pillow na for years. Shi wanda na yi.
Wanda kika yi ɗin kina irin alfahari ke kika yi shi.
Ah, na so abin nan. To, da muka zo daga nan da ina law school, akwai dama tallafi da state government kenan zan ce suke bayarwa, scholarship for every law student. Mu dai Katsina ana badawa. Ana badawa lokacin aka ba mu 300,000 da laptop. So ni da na zo na samu nawa 300 ɗin, sai na ɗauka, sai na je sai na fara siyo kaya. Ina shigo da kaya, dogayen riguna daga Turkey. Shikenan ina shigo da su, ina shigo da su. Bakin san problem ɗin irin wannan, zaki ga mutum sai ya zo sai ya baka size, sai ka jira sai sun iso kafin. It's a process. Kuɗin shigo da su ba kowa zai iya affording ba.
Kuma ba kowa ke da haƙurin jira
Kuma ba kowa ke da haƙurin jira ba. Kuma a lokacin, ya zan miki bayani, lokacin ina makaranta ba zan iya in ce na yi setting up nawa, sai dai wannan dai ya dai fi min sauƙi tunda muna law school. Bayan nan wurin da na gama law school ɗin, Muka na dawo gida lokacin ina NYSC, sai na ce so why not kawai in maida shi, tunda wannan ya fi sauƙi, tunda ga abin da dama nake so, why not kawai in dinga zuwa in je in samo fabrics ina in zo. Lokacin na samu wani tela yana ɗinka min, ya min, ni nake gaya mishi like ga abin da zai min, ya min, in samu in saida. Lokacin sai na buɗe Instagram page, na ɗan yi dai setting up the abubuwan da business.
Ok, to yanzu nan da na san yanzu nan dai, ko kuma bari amma in tambaye ki, shekara nawa kenan kike wannan sana'ar taki ta ɗinki?
Law school, NYSC, law school was 2014, 2015. So ɗinki ɗinki na fara kenan after 2015, which means 2016.
An dai yi shekara 5 zuwa 6 kenan.
Zai.
To yanzu dai a ce kin ƙware sosai a wannan harkar.
To, ana ƙwarewa, kullum koyon sabon abu kake yi.
Abin da zaki shekara 5 kina yi ai.
The experience, yes. Ka koyi sababbin abubuwa, ka gane abubuwa, abin da ka yi da akwai mistakes ɗin da obviously mutum ya yi making da yanzu ka gane kan me ake cewa zaren bakin Bakin zare.
Bakin zare.
Ka gane. Ka san yanzu, okay. Akwai ma yadda ma da zaka, ya zan ce, ko business, kin san business kana yi da farko zaka yi ɓannan kuɗi, za a cuce ka, za a yi menene, but yanzu komai akwai abin da zaka na gaggane da gaskiya na making wannan shi sauƙi.
Haka ne. To yanzu nan da kin ce farkon farawanki kin samu tela ne yana miki ɗinki da sauransu. Yanzu kin koyi ɗinkin ne ko kuwa har yanzu kina da teloli ne da suke miki ɗinkin kayayyaki?
Ina da Teloli, ban koya ɗinki ba gaskiya, ina tsoron keke. Tun da muka taɓa, akwai, there was a time da na ce zan je. Har na je ma actually na tambaya, akwai wani wuri a nan Abuja, har na je nan mun gama magana na tambaya, I was going to make payment. To lokacin sai na zo, for it was course ɗin was for a year. Sai na zo sai na samu aiki daidai lokacin. Da na so in koya. But da na samu aikin nan sai na fara tunanin, to this is like wurin da na je, I have to go Mondays to Fridays kenan every week. Aiki kuma is the same abu.
Haka ne.
So there was no way zan koya. So kawai sai na samu telolin, like still kaman yanzu for example, yanzu a haka presently we run from home. A cikin gidana ne, like na samu wuri inda ake min, a nan suke zuwa. Ko da kana da tela da yake yi, yes, zan iya cewa ban iya hawan keke in taka ba. But su kuma ni nake yi, kuma su telolin for them, idan ba kai ka iya, dole sai ka bi an yi nan ba a yi nan ba, a hankali a hankali.
Amma ke kike zanen.
Baka iya taka keke ba, but dole ka iya abubuwa dole. Ka san in an yi yanka nan kaza ba haka zai zama ba, ka san dole kai zaka nuna musu wani abu. Kuma kin san akwai abin da ake ce ma, like I believe in mutum yana da ilimi, no matter what, you are better than you, ko da ke in ce like tunanin ba za ka haɗa da wanda kawai like ya koyi sana'a ne ba babu ilimi. Because dole akwai abin da zaka kai zaka gane in an yi wannan ba zai daidai ba, kuma zaki ga in an yin bai yi ba. So dole na koya a hankali, yanzu na san okay, in na kalla na ga kaya wannan yadi kaza zai yi, ga yadda za a yanka, duk zan iya a hankali a hankali.
Haka ne. To sana'ar da zaki fara dai har ya kai war haka kusan shekara 5, 6, dole za a ce akwai tarin ƙalubale da kika fuskanta, ko ma in ce kina ci gaba da fuskantar wasu ƙalubalen. Ko za ki iya faɗa mana wa'annan ƙalubalen da kike fuskanta ko kika fuskanta?
Kamar yanzu for example, let's start kamar lokacin a Kaduna da nake da na samu tela, lokacin tela dan da na fara a Kaduna na fara lokacin kafin in yi aure. So telan kin ga ba tela na ba ne ba, yana da shago ne muka yi, muna da yarjejeniya da shi yadda ga abin da zai min gashi. So da ya zo da ya fara, wata rana zaka zo mutum ya baka order, ka riga da ka yi, ka gaya mishi ga ran da zai karɓa, su ƙi su yi maka.
Haka ne.
Kai ta fama, tunda akwai lokacin da zan iya tunawa wata ta ba da order lokacin kayanta da yawa. Ta ba da order. Na je lokacin cikin azumi ne. Lokacin ina tare da, lokacin ban yi aure ba, mun lokacin ina tare da mijina na yanzu wanda na aura. So da na je sai har ƙarfe wurin, if I remember correctly, har wurin ƙarfe 12 muna shagon tela.
To.
To da dare, because Ta bada, na ce mata washe gari, kuma ni na fi son gaskiya tun da na fara, in har na ba mutum rana ka ga ban baka kayanka a ranar ba, to dole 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 akwai wani babban matsala. Na ce mata washe gari za ta karɓa kaya and I wanted to give her rana saboda in cika alƙawari. Har 12 da wani abu muna tare, don aikin ma hada embroidery. Aka gama, aka samu aka ɗinka, na tafi gida, ni na je na zauna na saka stones ɗin da kaina na gyara. Saboda in na bar su na ce washe gari da safe zan karɓa, kin san zaka neme su ne ka rasa.
Eh, gaskiya.
To, yanzu kuma kamar yanzu nan garin, yanzu one of the biggest challenges kin ga electricity.
Sosai.
Ana amfani da iron wurin guga. Ana amfani da wuta sosai. Yanzu yadda like wuta, kuɗin wuta ke abu, kaya
Tariff ɗin nan da suka ƙara da sauransu.
Yadda gaskiya business tailor like abu wuta is a big wannan challenge to teloli zan ce a yanzu. Ga kuma fabric, yanzu zan iya na sayi fabric na fara a ce like na yi collection, na sayi fabrics na yi da su. In ban siya da yawa na ajiye a gida ba, then zan neme su in rasa. Ba ka samu, babu consistency a market ɗin. Za ka iya ka je ka samu guda ɗaya, gobe ba za ka gan shi ba. Za ka iya ka koma ka samu yau, gobe ka nema same quality ka rasa, ko kuma sai ka zo ka gama like ka yi pricing, tunda ni bana son ana ce min sai an tura DM a tambaye ni nawa ne kaya.
Haka.
Ina rubuta kuɗin kaya. To kin ga yau kamar yanzu ka je ka siya abu 5 naira, gobe in na tashi in je kasuwa zan gan shi 8 naira. Babu yadda ya zan ce kasuwan mu ke tafiya yanzu.
Ba a daidaita haka. Sai a hankali.
Gaskiya sai a hankali. Gaskiya sai a hankali. So wannan ma shi ma wani ƙalubale ne da muke fuskanta, because kullum kana ƙoƙarin ka ga yadda za ka yi, baka son ka yi compromising on quality inda za ka ba ma mutane, customers ba kuma to. Sai dai ka haƙura da naka riba.
To kin taɓa ji Haka ne ko. Kin taɓa ji kamar irin kawai ke kin gama gaji da wannan ɗinkin, ko an ɓata miki rai, ko wani abu ya faru, ki je kawai ke kin gaji da wannan harka da kike yi? Kin taɓa jin haka a zuciyarki?
Ah, wannan ya zama dole ai. Wannan ya zama dole because akwai lokacin da na yi da na gajin gaskiya. I took a break sai da na yi wurin na fi one year.
One year, shekara guda kenan fa.
One year, shekara guda. Kawai lokacin na zo I want like na gama haɗa komai zan koma, kuma na zo lokacin nan ga matsalan ina na zo ina da ciki, ga hidima, like kawai.
To me ke ƙara miki ƙarfin gwiwa ki ji kina so ki koma, ko sanda kika je kika yi shekara ɗaya kina hutu? Menene ya sa kika taso kika ci gaba da wannan sana'ar da kike yi?
Kin ga na farko dai ko ni ce babba a gidanmu. Ba na son like a situation, kuma gidanmu mata ne mu shidda, mata shidda gare mu.
Masha Allah.
Sai namiji guda ɗaya. So a yawan mu ni ce babba. Babu yadda za a ce like in ni na koma na zauna a babba na ce okay ba sai na yi komai ba, ba ruwana da wani sana'a, ba sai na nemi kuɗi ba. Zan iya zama in ce mijina ya yi komai, but kuma ƙannena fa, like what am I to What message am I sending to them in ce okay to ni na zauna kuma ku zauna kenan?
Kin zama kamar jigo a gare su haka.
So which kin ga babu daɗi. Kuma like in terms of support, I can honestly say alhamdulillah, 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 because mijina is one of, he is if not the biggest supporter in terms of abu, because ko na ce ba zan yi ba, ki tashi ki je in kasuwa ne yanzu for example nake son in je in siya abubuwa, mu je in kai ki, zai kai ni, zai jira. In fact tun kafin mu yi aure ya sha in ja shi mu je kasuwa a wuni ana yawo, ya da ya ce ban ƙara bin ki gobe.
Gobe kuma ya tashi ya bi ki.
So kin gani irin wannan it motivates mutum because no matter what, ka san kan cewa mutum ba wai yana jin zafin abin da kake bane ba, mutum in fact shi yake pushing ɗinka, yana sa ka ka je ka yi, ka yi, ka yi, ka yi.
Gaskiya.
Tunda yanzu ka shi a gida, gidan shi ne ai zan ce, to gidanmu dai zan ce, but na yi setting up abuna.
Haka ne.
In fact ma so nawa ma a wata ma sai in manta ba na saka electricity, iya saka mai amfani da shi.
Ke dai kawai sana'a ki kike, baki san ko an sa, gaskiya kam shine babban ƙwarin gwiwan ki za a ce.
To, kin gani because in ka lissafa abin da ka samu, ka ce ka ciccire, ka ciccire, ka buga gama biya kuɗin sun ƙare. So alhamdulillah gaskiya yana motivating ina, iyayena suna yi, alhamdulillah. Gaskiya people around me, they support me gaskiya, alhamdulillah.
To masha Allahu. So Hajiya Farida Sada, yanzu za mu je hutun rabin lokaci kiɗan Ta masu kallon mu, kuna dai sauraron hira ne tsakanina da wannan ƙwararriyar mai ɗinke-ɗinken kaya, wato Farida Sada. Kuma muna magana ne a cikin wannan shirin namu na Kallabi kamar yadda muka saba. To za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, ku dakace mu.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Ta masu kallon mu, barkanmu daga dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna tare ne da mu a cikin wannan shirin namu na Kallabi tare da Farida Sada. To Hajiya Farida, ko da yake kin ce kan kira ki Hajiya.
Farida Sada.
To Farida Sada. Tambayoyinmu ya dawo. Tunda mun dawo.
To shi kenan.
Menene kika fi jin daɗi game da wannan sana'ar taki? Don in ba kya jin daɗin sana'ar ba za ki kai har wannan lokacin kina yi ba. To menene in kin tuna sanadin wannan sana'ar taki kike jin daɗi, menene shi?
Kin ga kamar a sana'ar nan na haɗu da a lot of mutane da zan iya cewa like irin an zama friends, an saba, yau da gobe da gobe kana tare da mutane. Kuma no matter what, there is this satisfaction da mutum yake samu, kaga ka ɗinka ba mutum kaya ya saka, ya saka like sun mai daidai, ba wani matsala. Idan aka zo like aka ce kaya bai ma mutum daidai ba, har cikin zuciya na bana jin daɗi. Idan wani abu ya zo aka ce za a ba mutum kaya, irin kaya ba su samu lokaci ba. Akwai lokacin da masu delivery guys suka ba su kai min ba a kan lokaci, ranar ko bacci ban yi ba. Ina son like sana'an gaskiya akwai daɗi in aka abu ya tafi yadda ya kamata. Kaman bari in baki kamar example, kaman shekaran jiya akwai wata mata aure za ta yi, court wedding ɗinta za ta yi jiya Tuesday kenan ko. So da muka yi magana na ce mata gaskiya mun tafi break but we're coming back on Monday kenan. So dan Allah kayan nan ba za su samu ba zuwa ranar Monday din. Ta ce min ita ta ji in dai za ta iya samu Tuesday morning a jiya da safen court wedding ɗinta, to za ta saka. Na ce mata to amma kuma ba za ta samu Monday ba. Ta ce min ta ji in dai za ta samu Tuesday. Na ce mata to shikenan, ta yadda ta yi trusting ɗin mu, ta ce eh. Kin ga jiya Tuesday ɗin nan ƙarfe 6 tun da na yi asuba na tashi. Dan kayan da yake farare ne da aka gama ɗinkawa sai da aka wanke, sai da na saka da daddaren da na ga sun ɗan yi datti na sa aka wanke mata. So jiya da safe da suka tashi, da muka tashi jiya da asuban kenan ba su bushe ba, tunda kin ga yanayin garin yanzu akwai danshi.
Eh, haka akwai
Haka na zauna to na goge su. Na goge su da safen nan, mijina da ya ɗauko mun fan, because sai da muka samu rechargeable fan muka kunna, yana ɗaga riga yana saka yana abu. To muka samu dai rigan ta ɗan dai, aka tafi ƙarfe 6n safe rigan na ya bar gidana aka kai mata, kafin 6:30 ta samu riganta.
Masha Allah.
Kuma ta saka abinta ta turo min hotuna tana ta jin daɗi, ta ce ma mijinta was so happy. To kin ga irin wayannan abubuwan su suke sa ka farin ciki da jin daɗi. Ka ji okay, business thing is worth it.
Oh, masha Allahu. To yanzu nan za mu je ga kan al'amuran yadda kike daidaita al'amuranki. Kin ce min kina aiki, ga wannan sana'ar taki, babban sana'ar da kike yi, ga 'yan uwa, ga mijinki, mai gidanki, ga abokan arziki. Wani sha'ani dole za a kira ki. Kuma to ta yaya dole na tunanin rayuwarki yadda Bahaushe, Bature ke cewa busy life. Ta yaya kike iya daidaita wannan rayuwar taki? A'a, ga lokacin gida, ga lokacin sana'a, ga lokacin office. Ta yaya zaki kike irin daidaita al'amura kuma da rayuwarki har ya irin ya ɗan daidaito haka, ki san ga lokacin guri kaza, ga lokacin kaza, ga lokacin kaza?
Kin san duk wannan abun sai dai mutum ya ce kawai akwai, ya zan ce, ikon Allah. Saboda come to think of it, I can't even see ga yadda nake yi. Amma kuma alhamdulillah, I think the Me zan ce, the backbone of it all, like I keep saying, is wallahi in ka samu miji mai understanding. Because wasu mazajen za su ce maka, "I don't care what you're doing, cook three times a day."
Dole sai kin bani lokaci na.
Yawwa, ki dawo, dole ki zo kaza.
Ki bar duk abin da kike yi.
Exactly.
Misali kamar wannan sallar ne wacce za ta man lalle, mijin wai ya ce ta yi kunu ba ta yi ba, ta ba shi haƙuri kawai sai ya ce to da yau ya soke lalle, ba za ta ƙara yi a rayuwarta ba.
Eh, Ba za ta yi lalle ba. Ba ta yi ba?
Ya za ta yi?
Oh boy.
To, na gane irin wannan abun.
Kin ga problem, Exactly. To ni yanzu ina tashi, kamar for example, ina da abubuwan yi, daga sai he's very understanding in the sense that ba zai zaunar da ni ya ce min, "Look, zo ki zauna," like ina irin, "I want breakfast, lunch, dinner, I want, dole ki zo ki zauna a gida," ko kuma in ce maybe like zan iya zuwa in ci mishi like kawai, "Oh, yau zan yi kaza, ina da abubuwa kaza kaza kaza." Ba zai je irin sai kin zo kin tambaye ni na baki na yadda irin like
Kin samu miji da ya zama jigo ga wannan shine.
Gaskiya, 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 alhamdulillah, I can see that is the backbone of duk abuna. Because ko like I said, ko kasuwa zai kai ni, in ma ba zan iya ba zai min like abubuwa. Gaskiya I can see, alhamdulillah kawai that is the backbone.
Gaskiya.
Baby din yanzu for example za ta iya ta zauna wurin shi, zan fita in je in yi hidima na in dawo. In ya je aiki ya dawo, he doesn't mind, still zai taimaka min, ya gama nashi still zai min nawa. So alhamdulillah.
To masha Allah Farida Sada. Me kike tunani ko kuma me zaki iya cewa akan mata da sana'a?
Kullum maganan nan da muke kullum kullum magana na is maza ya kamata su gane dan mace tana sana'a does not mean tafi ƙarfinka or does not mean ta shiga duniya. Because sana'a yau da rayuwa yau da gobe, as ɗan adam mun san kan cewa at any moment zamu iya mu yanki jiki mu mutu.
Haka ne.
Ba wai maganan kana da tabbacin zaka girma bane ba, zaka iya girmar da 'ya'yanka, ka auri mace kun haihu tare, kuna running gida, dole ka sa ma kanka. Yanzu maza, wannan kiran ga maza ne, because su ne kullum wa'inda ba sa so anyway mazan matan su yi sana'a, za su dinga ai mace in ta kuɗi tana fin ƙarfin namiji. But ba sa tunanin yau in babu suwa zai riƙe gidan, sai sa families ke shiga tashin hankali, ku ana zuwa ana roƙo, ana bara, ana abu, asiri ya tono. Because no matter what, in kai empowering mace, it's like kai empowering family ka. Yau in babu kai, ita za ta riƙe wannan family. Maganan makaranta, wani abinci, akalla asirinsa a rufe to a certain extent, ba sai an ji a waje ba.
Haka ne.
To amma ka riƙe mace a gida, bata san ba aiki, ba sana'a, ba komai, sai abinda mutum ya ɗauko ya bata. Za ni biki, don Allah ba ni 5,000 zan kai gudunmuwa. Zan yi anko, don Allah ba ni 5,000 zan sai atamfa. Ina irin shi kan shi mijin haushinka zai fara ji. Ba in kana ɗan sana'an ka, ɗan abubuwan ka, ɗan hidiman yau da gobe. In fact a gida ma wani abun kai da kanka zaka ɗan kama, wani abun ma ba ma sai ya san kayi ba.
Kafin ya taho ba sai ka jira shi ba.
Exactly, wasu ko kuɗin ashana sai sun tambayi miji because ba su da hanyar samu in ba sata za su yi ba. So I feel sana'a ga mata kaman ni a gani na ma kaman dole ne. Neman dai halal dai na mata, because musulunci ya bamu, ba a hana mu ba. Babu addinin da ya ce mace ba za ta nemi kuɗin kanta ba.
To ba ke tunanin, na ga kina ta cewa namiji, eh akwai mazan da suke hana mata. Amma ba ki tunanin akwai mazan da suke son matansu su yi sana'a amma matan ba sa so su yi?
Matan da ba sa yi. Yes.
Your wife is a clown.
So I can't even think of why me yasa mace ba za ta yi sana'a ba, but anyway.
No, they are lazy women that doesn't want to work.
To, idan matan da ba sa son su yi sana'a, ita ba ta tunanin duk abubuwan da na faɗa, yau in babu mijinta waye ne rufe asirinta? Gida zaka koma ka je ka haifi 'ya'ya ka kwasa ka kai wa babanka in yana da rai, ka ce, "To baba, kula min da 'ya'ya." It's not kai kanka ba mutuncinka bane ba. No matter what, as mace ma kana son kai maka ga kana da naka canjin a account ɗinka, kana da ɗan abinka a jakka. Iyayenka, kana da 'yan uwa, kana da iyaye, kana da dangi wa'inda kana son ka tallafa mawa. Dole kowa yana da dangi wanda ba su da ƙarfi. Dole akwai ƙawaye, akwai biki, akwai suna, akwai hidima. In fact, ko sadaka kana son ka yi, komai ne sai ka koma ka ce ma miji ba ni.
Gaskiya.
It's not as mata, I feel ya kamata mu kanmu mata mu tada kanmu tsaye mu nema mu aiki, because ni yanzu for example da na ce ni ce babba a gidanmu ina business.
Saboda business ɗin da nake, akwai ƙannena. Ɗaya tana university, in fact ma she's even a medical student. Amma kuma tana business ɗinta. Still ina irin in dai karatu ya mata wahala, tana ɗan ɗaukan break ta je ta dawo, but tana business ɗinta, tana ɗan samun canjinta. Akwai ɗaya ta yi business, in fact ta yi turaren wuta. Ta zo ita ma lokacin ta koma law school, she couldn't continue, dole ta bari. Da ta gama har kaji ta zuba. Ina irin kana da ɗan dai abin da kake juyawa.
Kai dai kana da abin da kake juyawa.
Yanzu haka maganar da muke da ita, yadda za ta ƙara, like me za a yi, irin in kajin ne ya za ta yi. Asma, ya kamata mu kan mu faɗa, mu tashi mu nema na kanmu, ko ba don komai ba don mu rufa ma kanmu asiri.
Wasu mata su ce irin ban da jari ko wani abu, sun ɗauka kamar irin business ɗin ko sana'a ya zama babba.
Ba fa sai babban jari ba.
Me zaki ce game da haka?
Akwai businesses da yawa da zaka iya farawa ba da jari ba. Akwai su. Yanzu zamanin yanzu zaka iya ka saka abu ana pre-order. Ga abubuwa daga China, ga pictures ko ina, ka ɗauka ka saka, ka yi posting, tunda a lot of mutane yanzu abin da ake kenan. Ka yi posting, idan an ba da, wannan ya ba da kuɗin shi, ya ce gashi a siyo mishi, ka siyo, ka ɗan cire ɗan riba ka ajiye gefe. Idan mutum na da waya, wannan riban zai dinga tarawa kar ya taɓa, har ta zama mishi enough ya jari ya fara wani abu. Ko kuma mutum ya fara shigowa da su kawai sai dai a ɗauka a hannun shi.
To masha Allah, Malama Farida Sada, ko akwai abin da kike so ki faɗa ma mu da masu kallon mu da ban tambaye ki ba? Okay.
Kullum abin da zan faɗa ɗaya ne. Kullum kuma abin da nake faɗa kenan. Dan Allah na annabi, mata mu dage mu nemi sana'a, mu nemi na kanmu. No, mu kama sana'a mu nemi na kanmu, because no matter what, rayuwar nan baka san inda zaka faɗa ba. Baka san me duniya zai zo maka da shi ba. Mutum na fata yana addu'a rayuwar mu ta zama mai sauƙi zan ce, amma kuma baka san ta inda Allah zai jarabci mutum ba. So aƙalla kana ɗan sana'a, kana abu, rufin asiri ne ga kai, rufin asiri ne ga familin ka, rufin asiri ne ga naka iyayen ma. To. Abin da zan ce
To masha Allahu, Hajiya Farida Sada, mun gode da amsa gayyatar mu da kika yi, da fatan in na ƙara kiran ki za mu ganki a studio ɗin namu.
Insha Allah.
To masu kallon mu, kun dai ji hira tsakanin mu da Farida Sada, ɗaya daga cikin ƙwararrun masu ɗinke-ɗinke ko in ce ɗinka kaya, a tana garin Abuja, babban birnin tarayya. To kuma kun ji hirar mu tsakanin mu da ita wanda yake da tarin ilmantarwa da faɗakarwa akan yadda mata ya kamata mu ɗauki sana'a da muhimmanci. To duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau, sai wani satin idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon shirin namu da sabon jarumar tamu ta Kallabi. Kamar kullum dai kun san sunana Maryam Idris, mai gabatarwa, nake cewa mu huta.